إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi. A wannan yammaci na Laraba, yau muna 19 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1446, wanda kuma yake daidai da 19 ga watan uku miladiya ta 2025. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, kuma muna nan cikin tafsirin Suratul Mu'minun, wanda a yau za mu ci gaba da tafsirin aya ta 15 zuwa ga abin da Allah subhanahu wata'ala 115 zuwa ga abin da Allah subhanahu wata'ala ya sare. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, afa hasibtum annama khalaqnakum abathan, shin kuna tsammani cewa mun halicce ku ba manufa, wa annakum ilaina la turja'un, kuma lalle ku ba za a dawo da ku zuwa gare mu ba. Fata'ala Allahul malikul haq, to Allah sarki na gaskiya ya ɗaukaka, la ilaha illa huwa, babu wani abun bautawa da gaskiya sai shi, rabbul arshil karim, shine ubangijin al'arshi mai girma. Allah subhanahu wata'ala yana gaya wa duk wani ɗan adam cewa Allah subhanahu wata'ala bai yi halittun da ya yi ba a sama ko a ƙasa, bai yi su ba manufa ba. Allah ya yi su ne da manufa. Ko wani abu da ka gani an samar da shi saboda wani dalili. An samar, Allah subhanahu wata'ala ya samar da ruwan sama saboda ya sauka a ƙasa ta fitar da tsirranta, tsirrai kuma dabbobi da mutane su ci. Dabbobi kuma Allah subhanahu wata'ala ya halicce su don amfanin mutane su ci, su sha nonon su, su ɗora kaya su hau. To shi kuma ɗan adam don me aka yi shi? Shin an yi shi ne saboda ya ci dabba ya sha ya abin nan? To ya zanto ya mai da kanshi baya kenan, ya zama rayuwarsa ta zama kamar ta dabba. Lazina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulu al'an'am wan naru mathwan lahum. Rayuwarsa ta zama irin rayuwar dabba, sai dai ya ci ya sha ya kwanta ya bacci, amma ba shi da wata manufa wacce take ta ƙololuwa. To Allah subhanahu wata'ala ba zai yi wannan halittar a yadda muke ganin ta ba, Kuma ya zanto babu wata manufa a ƙarƙashin yin hakan. Allah ya tsarkaka da yayi wannan. Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala a cikin littafin sa Miftahu Daris Sa'ada yana cewa ittafaqa al-mufassiruna ala anna al-haqq alladhi khuliqat bihi as-samawati wal ardu huwa al-amru wan nahyu. Masu tafsiri gaba ɗaya sun yi ittifaki cewa gaskiyar da ta sa Allah ya halicci sama da ƙasa ita ce umarni da hani. Allah ya yi umarni ya ce a yi kaza kuma a bar kaza. Wa ma ya tarattabu alaihi ma min ath-thawabi wal iqab, da abin da zai biyo bayan umarni da hani na lada ko kuma na uquba. Yayin da mutum ya kiyaye abin da aka umarce shi ya aka hana shi, sai ya samu kyakkyawan sakamako, wanda kuma ya saba ya samu mummunan sakamako. Mala ya ce faman jahada zalika wa jahada risalatar rusuli, to duk wanda ya ƙaryata hakan kuma ya ƙaryata saƙonnin da manzanni suka zo da shi, wa kafara bil ma'ad, ya kafirce wa ranar alkiyama, wa ahala hawadith al'alami ala harakatil kawakib, ya danganta duka abubuwa da suke faruwa a duniya cewa wannan tafiyar taurari ita ce take haifar da abin, wato yau da gobe ne yake kawo abu ya faru, kamar yadda masu ƙaryata samuwar Allah suke danganta kowane abu zuwa ga ɗabi'a, zuwa ga nature. Yace to duk wanda zai yi wannan, faqad za'ama anna khalqa as-samawati wal ardi abtalul batil. To kamar yana cewa halittar sammai da ƙasa ta zama halitta ce ta banza, ba manufa. Wa anna al'alama khuliqa abathan, kuma an halicci duniya duka kenan babu manufa. Wa turika sudan, kuma an bar kowa sakaka yayi abin da yake so. Wa khulliya hamalan, an bar kowa, an yi watsi da kowa, babu wani wanda ake dorawa umarni ko hani. Wa ghayatu ma khuliqa lahu an yakuna mutamatti'an bil ladzati al hissiyyati kal bahaimi, ya zanto mafi wato gaya manufa ta koli wanda aka halicci mutum saboda ita shine kawai wai ya ji daɗi ya more wa rayuwarsa kamar yadda dabbobi suke morewa. Fi hadhihi almuddati alqasirati jiddan, a dan wannan takaitaccen lokaci na rayuwar duniya. Thumma yufariqu alwujuda, sannan idan mutuwa ta zo ya mutu. Wa tuhdithu harakatul kawakib ashkhasan mithlahu, kuma yau da gobe ta sake haifar da wasu mutanen ba shi ba. Da zamana haka abin yake ta tafiya. Waɗannan sun zo sun yi rayuwa a bayan ƙasa, sun ci abin da suka ci, rayuwarsu ta ƙare suka mutu, sai kuma a samar da wasu su ma su zo su yi irin wannan rayuwar. Haka abin yayi ta tafiya, haka za abadan, har abada abin yayi ta tafiya a haka. Fa ayyu batilin abtalu min hadha, wacce ƙarya ce ko wani aikin banza da ya kai wannan? Wa ayyu abathin fawqa hadha, akwai rashin manufa da ta kai wannan? Babu. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala yayi wannan halitta ta sama da ƙasa da abin da yake cikinta, kuma ya gaya mana cewa ya samar da ɗan adam don ya zama halifa mai maye gurbin wanda za su rayu a bayan ƙasa. Ni ja'ilu fil ardi khalifa, qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Allah ya saukar da ɗan adam a bayan ƙasa don ya zama halifa a cikin wannan ƙasa, a wannan duniya, ya raya wannan duniya. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya wato a manufa ta farko shine ya san Allah mahaliccinsa. Bayan ya samar da shi a bayan ƙasa, manufa ta farko ya san Allah subhanahu wata'ala. Allahu allazi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mithlahunna yatanazzalu al-amru bainahunna lita'lamu anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilma, wa anna Allaha ala kulli shay'in qadir, wa anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilma. Ubangiji subhanahu wata'ala ya halicci sammai, ya halicci sammai, sannan ya halicci ƙasa, sammai bakwai, sannan ya halicci ƙasa kwatankwacin su. Ya tanazzalu al'amru bainahunna, tsakanin su wahayi na Ubangiji yake saukowa. Lita'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir, Dan ku san cewa Allah mai iko ne akan komai, wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma. Ku sani cewa Allah iliminsa ya kewaye komai. Wannan ita ce manufa ta farko bayan samar da kai a bayan ƙasa, shine ka san Allah. Idan ka san shi kuma sai ka bauta mishi, ita ce manufa ta biyu. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ce ban halicci dan adam da aljanu da mutane ba sai dan su bauta mun. Wannan ita ce manufa ta farko da ta biyu, ka san Allah sannan ka bauta masa. Ta ce Allah subhanahu wataala ya dunkule a faɗarsa, fa'lam annahu la ilaha illallah. Fa'lam, ka sani, wato ka sani cewa babu abu bauta da gaskiya sai Allah. Ka san wane ne Allah sannan ka bauta mishi bauta ta gaskiya. Wannan ita ce manufar da Allah subhanahu wata'ala ya aiko da annabawa duka da ita. Ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Duka annabawan da Allah ya aiko tun daga kan annabi Nuhu, annabi Hud, annabi Salih, annabi Ibrahim, annabi Lut, annabi Shu'aib, dukkaninsu abin da suka riƙa gaya wa mutanensu, i'budullaha ma lakum min ilahin ghairu, ku bauta wa Allah, ba ku da wani abun bautawa da gaskiya in ba shi ba. ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. Allah ce kowace al'umma mun aika mata da manzo yana gaya mata cewa ku bauta wa Allah sannan ku nisanci ɗagutu. Ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Allah ce ba mu aiko da wani manzo ba gabaninka face mun yi masa wahayi cewa babu abun bauta da gaskiya sai ni, ku bauta mun. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. Allah ce wannan al'ummar ku ce al'umma ɗaya, kuma ni ne ubangijinku, ku bauta mun. Wannan bautar bata ɗaya akan ainihin ɗan adam ba, kowa da kowa ma an umarce shi da ya bauta wa Allah. Mala'iku da annabawa da manzanni dukansu bayan Allah ne. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa lan yastankifa al-masihu an yakuna 'abdan lillah wala al-mala'ikatu al-muqarrabun wa man yastankif 'an ibadatihi wa yastakbir fasayahshuruhum ilayhi jami'a. فأما الذين استكبروا واستنكفوا وأما الذين استنكفوا واستكبروا فيعذبهم عذابا أليما وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله وأما الذين استنكفوا واستكبروا فيعذبهم عذابا أليما ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا. Saboda haka duka annabawa Allah subhanahu wataala ya dora musu alhakin su bauta masa, hatta mala'iku Ubangiji subhanahu wataala ya dora musu alhakin su bauta masa. Shi yasa duka abin da suka yi kira zuwa gare shi shine bautar Allah subhanahu wataala shi kadai. To wannan ita ce manufa ta samar da kai a nan bayan ƙasa, sannan kuma za ku koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, wanda shi kuma zai yi hisabi, zai yi maka hisabi akan abin da ka shuka a nan duniya. Shin ka bi dokar Allah subhanahu wata'ala, ka tsaya ka san Allah, sannan ka bauta masa yadda yake so a bauta masa, ko a'a, ka shantake, ka miƙe kafa, ka yi abin da ranka yake so, ka tafi baka bauta Allah ba, ka bauta wa san zuciyarka? Ibn al-Qayyim yana cewa man ta'ammal ba'd hidayati Allah al-mabthuthati fil alam, wanda duk ya dubi irin shiriyar da Allah subhanahu wata'ala ya yada a bayan ƙasa, shahida lahu bi annahu Allah alladhi la ilaha illa huwa, zai shaida cewa Allah shi kadai ne baya da abin bauta da gaskiya shi, alimul ghaibi wash shahada, shi ya san abin da yake ɓoye da nasarari, al-azizul hakim, shine gagarabadau sannan mai hikima. Wantaqala min ma'rifati hadhihi alhidayati ila ithbati an-nubuwati bi aysari nazarin. Sannan bayan mutum ya tabbatar da cewa Allah shine abin bauta shi kadai, babu abin bauta da gaskiya sai shi, ya tabbatar da wannan ta hanya mafi sauƙi, to haka da cikin sauƙi har ila yau zai tabbatar da gaskiyar annabta, cewa akwai annabawa da Allah subhanahu wataala ya zaba ya aiko. Fa innahu lam yuhmil hadhihi alhayawanat sudan wa lam yatrukha mu'attala. Duk wanda ya dubi halittun da Allah subhanahu wataala ya a bayan ƙasa, Bai bar su haka nan sakaka ba, bai bar su haka nan a watse ba tare da kulawa da su ba. Dole ne kowane abu da ka gani da Allah ya halitta, Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna masa abin da zai yi a rayuwarsa wanda zai amfane shi, kuma ya nuna masa abin da zai guda. Hatta dabbobi da muke gani, kowace dabba ta san abin da zai amfane ta, ta kuma san abin da zai cutar da ita. Tana nufar abin da zai amfane ta, tana gujewa abin da zai cutar da ita. To idan ya zanto waɗannan abubuwa na halittu wanda ba su kai ɗan adam daraja ba, Ubangiji subhanahu wata'ala ya nusar da su akan abin da zai amfane su, ya nusar da su akan abin da zai cutar da su, to ta yaya kaifa yaliqu bihi an yatruka an-naw' al-insani? Ta yaya kuma shi ɗan adam za a ce Ubangiji subhanahu wata'ala ya bar shi haka nan kara zube ba tare da ya nuna masa abin da zai amfane shi ba ko ya cutar da shi? Wannan babu shakka dukkan wanda zai yi irin wannan tunani to babu hankali a tare da shi. Idan har ɗan adam, idan har dabba wacce Allah ya halicce ta ne saboda shi kansa ɗan adam ɗin, saboda ya more ta, amma kuma Ubangiji ya sanya ta akan wata hanya, allazi khalaqa fasawwa wallazi qaddara fahada, ya halicci abu ya daidaita halittarsa, ya kaddara komai bakin gwargwado, sannan kuma ya shiryar da kowace halitta zuwa ga abin da zai amfane ta ta nufe shi, ko abin da zai cutar da ita ta guje shi. To ta yaya zai iya bar kuma kai ɗan adam da kake da karamci a gurinsa, kake da karamci a gurinsa, da Allah ya halicce ka da hannunsa, ya daidaita halittarka, ya busa masa min ruhi, daga ruhinsa, sannan ya sa mala'ikunsa su yi maka sujjada. Har Iblis ya yi hasadar wannan daraja da Allah ya baka, ara'aitaka hadha alladhi karramta alayya la in akhartani ila yawm alqiyamati la ahtanikanna dhurriyyatahu illa qalila. Har yana cika baki cikin fushi yana cewa wannan da ka girmama shi a kaina. Saboda ka kai dan adam Allah ya maka wannan daraja, a ce kuma kai ya barka haka kawai sakaka, rayuwarka ba ta da alƙibla, ba ka da wani abin da za a ce wannan shine ake so ka yi, wannan kuma ake so ka bari. Ai ko ɗan da ka haifa aka ce haka ka ɗauke shi, to ba za a ce ka darasta shi ba. Ce ka haifi ɗanka amma ba ruwanka da ka nuna masa abin da zai amfane shi ko zai cutar da shi. Inda za ka gan shi ya nufi abin da zai cutar da shi, za ka yi shiru, ka yi gum, ba za ka hana shi ba. Sannan abin da ka san zai amfane shi ba za ka masa umarni da shi ba. To lallai za a ce wannan baka ɗauke shi a ɗanka ba, ko baka ɗauke shi a bakin komai ba. To bare kuma mahalicci wanda ya yi kai karrama ka tun daga halittar uban mai Adam alaihi salam, Allah ya nuna karamci darajar ɗan adam, sannan kuma a ce Ubangiji ya ƙyale ɗan adam haka kawai ba tare da ɗora shi akan saiti ba, wannan ba tunani ne na masu hankali ba. Ce to ta yaya ɗan adam wanda shine khulasatu hadha alwujud, shine yafi kowa a cikin wannan rayuwa gaba ɗaya, allazi karramahu wa faddalahu ala kathirin min khalqihi, wanda Allah ya karrama shi ya fifita shi akan halittu da dama, ta yaya Allah zai bai shi muhmalan wa sudan mu'attalan la yahdihi ila aqsa kamalatihi? Ta yaya Allah zai bar dan adam haka kawai a yayi wato kara zube ba tare da ya nuna masa abin da zai kai shi zuwa ga kamala ba, abin da zai kai shi zuwa ga kamala wa afdali ghayatihi, ba tare da ya nuna masa abin da yake mafi darajar manufar halittarsa ba? Bal yatrukuhu mu'attalan la ya'muruhu wa la yanhahu wa la yusibuhu wa la yu'aqibuhu. A ce Allah ya bar shi haka kawai kara zube, ba umarni, ba hani, ba sakamako, ba uquba. Wa hal hadha illa munafin li hikmatihi? Ai wannan ya saba wa hikimar Allah kwata kwata, ya saba wa hikimar Allah. Wa nisbatu lahu ma la yaliqu bi jalalihi. A ce haka Ubangiji yayi, to lalle an danganta masa abin da bai dace da girmansa da ɗaukakarsa ba. ولهذا أنكر ذلك على من زعمه. Saboda haka Allah ya inkarin wannan ga wanda zai riƙa ganin cewa dan adam sake yake yayi abin da ya ga dama. Allah ya inkarin wanda yake ganin haka. Wanda zaha nafsahu anhu, Ubangiji ya tsarkake kansa daga wannan. Wa bayyana annahu yastahilu nisbatu dhalika ilayhi, ya nuna cewa danganta masa wannan abu ne wanda ba zai yiwu ba. Wa annahu yata'ala anhu, kuma Allah ya ɗaukaka ga barin a ce haka aikinsa yake babu hikima a ciki.
Shine ya ce afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un. Fata'ala Allahul malikul haq. Allah sarki na gaskiya ya ɗaukaka. Allah ya tsarkake kansa daga irin wannan zato wanda yake nuna maka dukkan wani mai hankali yana ji a ransa cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ba zai yi yayi halitta kuma ya bar su haka nan ba tare da ya turo musu saƙo wanda zai nuna musu yadda za su yi rayuwa ba. Allah ce fata'ala Allahul malikul haq la ilaha illa huwa rabbul arshil karim. Allah sarki na gaskiya ta'ala ya ɗaukaka, la ilaha illa huwa, babu wani abun bautawa da gaskiya sai shi, rabbul arshil karim, shine ubangijin al'arshi mai girma ko mai daraja. Allah ya ɗaukaka ya tsarkaka daga dukkan wani abin da za a danganta shi da shi wanda bai dace ba. Duk wani abin da bai dace ba, Allah ya tsarkaka da a danganta shi da wannan abin. Daga cikin abin da bai dace a danganta Allah da shi ba, a ce Allah ya yi halitta babu manufa. Wannan abu ne da bai halatta, bai dace a dangana wa Allah ba. Domin Allah subhanahu wata'ala al-maliku ne, shine mai cikakken mulki. Mulkinsa ya danna kowa, ya danna komai, wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi. Allah shine wanda ya danna kowa cikin bayinsa, shi ya rinjayi kowa daga cikin bayinsa. Wanda a cikin mulkinsa babu, wato babu gangan, duk a cikin duk komai na mulkinsa gaske ne, babu wani abu sunan shi gangan, babu wani abu sunan shi ƙarya. Allah alhaqqu ne fi zatihi, alhaqqu ne fi sifatihi. Gaskiya ne, gaske ne a cikin zatinsa, gaske ne a cikin sifofinsa, gaske ne a cikin ayyukansa. Mulkinsa kuma mulki ne na har abada, babu ranar da zai gushi. To ta yaya wanda yake da irin wannan sifa ta kamala, sifa ta cika, mulki na isa, a ce yana yin wani abu ba manufa? Ai ba za ta yiwu ba. Wannan alhaqqu yana nufin athabitu, wanda yake tabbatacce, ba wai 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 ba, a thabit ne, tabbatacce ne. Wujuduhu wujudun thabit, samuwarsa samuwa ce ta tabbas, babu wani abu da ake wai wai ko wataƙila ko wataƙila, a'a, alhaqqu ne, athabitu ne, yana nan akwai shi, thabitul wujud ne. Fa huwa azza wa jalla haqqun, Allah gaskiya ne, rububiyarsa gaskiya ce, rububiyatuhu haqqun, shine mahalicci, shine wanda ya samar da daga babu, kuma shine wanda yake bayarwa, shine wanda yake hanawa, shine wanda ya samar wa dan adam dukkan wata bukatarsa ta duniya da dukkan wani abin da dan adam ba zai rayu ba sai da shi, shine mai bayarwa. Saboda haka rububiyarsa gaskiya ce, haka nan uluhiyarsa gaskiya ce. Shi kadai ne wanda ya cancanci a bauta masa, domin shi kadai ne mahalicci, babu wani mahalicci tare da shi. Haka nan sunayensa da sifofinsa duka gaskiya ne, shi ne yake da sunaye mafiya kyau, sannan shi ne yake da sifofi mafiya ɗaukaka. Umarninsa da hannunsa duk gaskiya ne. Allah yana yin umarni, yana hani, yana umartar ka da kai kaza ka bar kaza, wanda wannan yin hakan, karɓar umarninsa ka aikata da barin abin da ya hana ka, shine bautar tasa, shine ubudiyyar da aka ɗora maka. Shi yasa tun daga shiga Annabi Adam alayhi salam aljanna aka gaya masa kai ya ci wata itaciya. Tun daga nan a nuna masa cewa Allah ya halicce shi, amma ya aje shi akan wani tsari na yi kaza ka kai kaza, ka ci daga komai na aljanna amma kakka ci wannan bishiya. Bayan an samu shedan yayi masa waswasi har ya ci wannan itaciya, Allah ya saukar da shi. To kuma Allah bai ƙyale dan adam ba haka dan gatansa ya biyo shi har ƙasa. Imma ya'tiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Ga shiriya nan ta na aiko ku, na aiko shi tare da ku, wanda ya tsaya kan wannan shiriyar. Wannan shiriyar ita ce manhajin Ubangiji. Manhajin Ubangiji shine if'al la taf'al, yi kaza ka kai kaza. Duk ka tattara manhajin Ubangiji gaba ɗaya zaka dunkule shi a cikin wannan kalmomi guda biyu: yi kaza ka kai kaza. To haka Allah subhanahu wataala yake, umarninsa da haninsa gaskiya ne, haka nan labarinsa duka gaskiya ne, hukuncinsa duka adalci ne. Tammat kalimatu rabbika sidqan wa adlan la mubaddila li kalimatihi huwa as-sami'ul alim.
Tabbat kalimatu rabbika sidqan wa adlan. Kalmomin Ubangijinka sun cika ta fuskar gaskiya. Duka wani labari da Allah subhanahu wataala ya bayar, wanda ya riga ya wuce ko wanda ake ciki ko wanda zai zo nan gaba, duk gaskiya ne. Babu wani labari da Ubangiji subhanahu wataala ya bayar wanda ba gaskiya ba. Wa man asdaqu min Allah haditha wa man asdaqu min Allah qila. Ba wanda ya kai Allah gaskiyar magana, saboda haka labarinsa duka gaskiya ne. Wa qadaruhu haqqun. Haka nan ƙaddarar Ubangiji gaskiya ce. Ubangiji subhanahu wataala ya halicci komai bisa ƙaddara. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar faqadarna wa ni'mal qadirun. Allah subhanahu wataala shi ya ƙaddara komai da komai, kuma madalla da masu ƙaddarawa, in ji Allah, wato su Allah subhanahu wataala. Haka nan shari'arsa gaskiya ce. Shari'arsa da ya saukar mana ta ya ba mu dokoki, ku yi kaza ku bar kaza, gaskiya ne. Haka nan alkawarinsa da yawa muminai waɗanda suka yi masa biyayya, cewa duk wanda ya kyautata a nan zai ga sakamako mafi kyau ranar gobe kiyama, lillazina ahsanul husna wa ziyada. To wannan gaskiya ne. Babu wanda zai kyautata kuma Ubangiji subhanahu wataala ya tozarta aikinsa. La yudhi'u amala, la yudhi'u ajra man ahsana amala. Allah baya tozarta aikin wanda ya kyautata aikinsa. Saboda haka alkawarinsa na sakamako mai kyau gaskiya ne. Wa wa'iduhu haqqun. Hakanan alkawarin narkonsa da yayi na cewa duk wanda ya mutu yana kafirci, yana shirka, Allah subhanahu wataala ba zai sa shi gidan aljanna ba, kuma zai kai shi wuta har abada. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Wannan ma gaskiya ne. Wa hisabuhu haqqun. Hisabin da Allah subhanahu wataala zai yi ranar gobe kiyama, da tantance mutanen kirki da ayyukansu, a tantance mutanen banza da ayyukansu, wannan ma gaskiya ne. Wa jaza'uhu haqqun. Sakamakon da zai biyo bayan wannan na gidan aljanna ga wanda suka yi wa Allah biyayya, ko kuma gidan wuta ga waɗanda suka saba wa Allah, ita ma gaskiya ne. Wa jannatuhu haqqun wa naruhu haqqun wa huwa al-haqqul mubin. Allah shine al-haqqul mubin. Saboda haka komai na Allah subhanahu wataala gaskiya ne, tabbas ne, tabbas ne. Babu wani abu na Ubangiji subhanahu wataala wanda yake shakka ko ta baba ko ƙarya ko ba haka ba. Shi yasa ya sifanta shi da cewa fata'ala Allahul malikul haqq. Al-maliku mai cikakken iko, al-haqqu wanda yake na gaskiya, to ya ɗaukaka, ya tsarkaka a danganta masa yin wani abu babu manufa ko babu hikima. Zaka duk aikin Allah tattare ke da hikima, mun santa ko ba mu santa ba. A cikin waɗannan sunaye guda biyu, fata'al malikul haqq, da Allah ya kira ya sifanta kansa da su, al-maliku kuma al-haq, wanda ya ƙunshi soke wancan zatan da Allah yake cewa afa hasibtum annama khalaqnakum abathan. Waɗannan sunaye guda biyu gaba ɗaya sun zama martani ne ga wanda za su yi irin wancan zato wanda maƙiyansa suke yi masa. Zalika zannu allazina kafaru wa wailul lil kafirin minan nar. Saboda haka zato ne na kafirai waɗanda suke ganin cewa babu wata manufa cikin yin halitta, kuma kowa yana da dama ya miƙe kafa sai abin da ya ga dama. Wannan zato ne na kafirai, ba zato ne na mutanen kirki ba. Kuma wannan zaton ya kore kamalarsa, kamalar Ubangiji cikin mulkinsa da kasancewarsa shine na gaskiya. Domin wanda yake da mulki na gaskiya, allazi huwa allazi yakunu lahu al-amru wan nahy, mulkin da zai sa ya hana, ya yi umarni, ya yi hani, fa ya tasarrafu fi khalqihi bi qawlihi wa amrihi, kuma ya sarrafa halittarsa da umarninsa da maganarsa. Wannan ba zai yiwu ba a ce kuma yana yin wani abu ba manufa. Wa hadha huwa al-farqu bayna al-malik wal malik. Wannan shine bambanci tsakanin Allah wanda yake cikakken sarki da dukkan wani wanda yake ya mallaki wani abu na sarauta ko ya mallaki wani abu na duniya. Duka abin da zaka mallaka a nan a duniya, sawa'un mulki ne, dukiya ce, ko ma menene zaka mallaka, idan ka duba hakikanin abin da ka mallaka, A da ba ka da shi, daga baya ka samu, sannan kuma dole za ka rabu da shi, farkonsa da ƙarshensa. Da ba ka da shi, daga baya ka samu, sannan nan gaba dole ka rabu da shi, ko ka ƙi ko ka so. Kaga Ubangiji subhanahu wataala shine mai mulki cikakke, domin babu wani lokaci da Allah subhanahu wataala bai mallaki abin da yake ƙasa da sama ba. Babu. Lahu mulku samawati wal ard, mulkin sama da ƙasa nashi ne. Sannan kuma babu wani lokaci da wannan mulkin zai gushe, yana nan a matsayin wanda yake mamallakin sama da ƙasa a koyaushe. Kaga tun daga nan ka gane bambanci tsakanin mulkinka da mulkin Allah subhanahu wataala. Sannan mulkinka duk yadda ka kai ga jin kai ka isa, abinda ka mallaka ɗin nan wani lokaci sai kaga ya zo yana maka tutsu, yana gagarar ka, yana fin ƙarfinka. Yanzu mu kaddara ka mallaki mota, wata rana za ka zo ƙememe ta ƙita shi, ka yi ka yi haka za ka haƙura, sai ka je ka sha wahala, ka nemo bakanike, an ci kuɗinka, an yi waye, an yi waye. Ga shi dai mallakinka ce, amma ta ƙi maka biyayya a lokacin. Haka nan dabbobi, lokacin ana hawa dabbobi, wani lokaci dabba za ta yi tutsu da wanda yake kanta, ta kifa shi da ƙasa, yana ji yana gani, kuma shine mai ita, shi ya je siyo ta yi abin da sauransu. Haka nan in kana ganin ƴaƴanka ƴaƴanka ne, matanka matanka ne, ko yaranka yaranka ne, kana ji kana gani wata rana za ka sa su abu su ƙi, ko da gangan ko kuma da wani dalili daban. Kana ji kana gani za su ƙi maka biyayya yadda kake so. Idan kai mai sarauta ne ko mai mulki a ƙasa, haka kullum kake kana ka kwana ka tashi kana fargaba kan wani abu ya balle a wani guri, mulkin kai samu matsala. Duk wani mai mulki kwana yake da fargaba kan wani abu a ce ya balle a inda yankin da yake mulki, tsawon ƙasa ce ko jiha ne ko local government ne ko ma'aikata ko menene, so kake tunaninka kada wani abu ya taso wanda zai fi ƙarfinka a gurin. Don haka in mutane kake mallaka, kake mulki, ƙwari za ka yi ta yi ka daɗaɗa musu don ka ma bore. Kullum kana musu, kana ba su baki, kana gaya musu gaskiya da ƙarya saboda dai ka lallaɓa su. Ko mutum bai da gaskiya, ko mutum mara gaskiya ne, dole dai haka zai fito ta lallaɓa dai mutane. To kaga kana mulkin su ne, suna mulkin ka kai ba, domin kana jin tsoron su kamar da suke jin tsoron ka. Za ka iya musu, to su kai ma kuma tsoron su kake ji, a cikin tsoron tsoro ake. To kaga anan ma mulkin ka ya zama ba cikakke ba, sannan kuma mulkin ka cike yake da buƙata. Ban ɗakin ka in ya cika ba ka samu mai yasa ba, hankalinka tashi zai, a ce duk an nemi mai yasan ban ɗaki, ba ka iya shiga ba, kuma buƙatar ka ce. Saboda kaga dai mai yasa dai ba mai yasan ban ɗaki dai ba wani daraja ake ganin sana'arsa da ita ba, ana kamar sana'a, amma kuma a nan a ciki aikinsa sarki ne kuma a kanka. Sai in kana da buƙatarsa dole in ya ga dama ma ita maka yanga, kana lallashinsa, ko in ƙara maka ne kuɗin da na ga maka bai yi ba. Inda za su haɗa baki su ce ba za mu garin nan na Bauchi ba za mu ƙara yashe wa kowa abin da zuwa za ana zama da su, ana tattaunawa, don ba za yi rayuwar ta haka ba su ba. Ashe ana buƙatar su. To haka kowace irin sana'a da mutum yake yi, inda masu sana'an nan za su tara su haɗa baki su ce ba za mu sake ma, to kuma kowa zai shiga wani hali. Ashe kaga mulkin ka da yadda ya kai ga mulki kana da buƙata. Wanda suke mai sarauta suke shiga su gyara masa ɗaki, su gyara, su sa masa turare, inda za su yi bore duk su daina ya zauna gidan ba shara ba, ai ba zai iya zama a gidan ba shi kansa. To ashe kaga ba wani wanda mulkin sa yake cikakke in ka dubi a haƙiƙanin cikan mulki sai Allah subhanahu wataala. Shine al-malik, shine na gaskiyan gaske. Wannan a dan duniya ma kenan, bare kuma aka tafi lahira kuma. Limanil mulku al-yawm, waye zai ce ni? Babu. Duk sarautar mutum ko duk matsayinsa, kowa sai dai sun ya kai. Wa khasha't al-aswatu lirrahman fala tasma'u illa hamsa.
Sai dai ka ji murya ƙasa-ƙasa, ba wanda zai iya ɗaga muryarsa gaban Allah. Limanil mulkul yau, ce an samu su lillahi alwahid alqahar. Shi kadai ne a ranar yake mulki. A nan ne wani zai riƙa tutiya shi yana da mulki, amma aka je can kowa da kowa ya zama daidai. Wa barazu lillahi jami'a, kowa haka zai fito gaban Allah subhanahu wataala, ba shi da wani wanda zai taimaka masa a cikin abin da yake sai aikinsa. To saboda haka Ubangiji shi yake da wannan. Don haka kaga ya cancanci a sifanta shi da al-malik kuma al-haq. To wanda ya sifanta da wannan sifa ta kamala, ta yaya ne kuma za a ce yana yin abu ba manufa, yana yin abu kamar mai wasa? Ba zai yiwu ba. As-Sa'di yana cewa fa kaunuhu malikan lil khalqi kullihim fi sidqihi wa wa'dihi wa wa'idihi ma'luhan ma'budan lima lahu min al-kamal rabbul arshil karim fama dunahu min babi aula yamna'u an yakhluqakum abathan. Abdurrahman ibn Nasir as-Sa'di rahimahullahu ta'ala tafsirin sa yake cewa kasancewar Allah sarki ga dukkanin halitta gaba ɗaya, kuma sarki na gaskiya, na gaskiya a wajen gaskiyarsa da alkawarinsa da narkonsa, kuma abun bauta ga kowa saboda kamalar da yake da ita, kuma rabbul arshil karim, ubangijin al'arshi mai girma. Kaga idan ya zanto ubangijin al'arshi wanda shine a'zamu makhluqatillah, fama dunahu aula, abin da bai kai al'arshi ba shi yafi cancanta ya zama ubangijinsa. To wannan yamna'u, ba zai yiwu ba a ce mai wannan sifofi an yakhluqakum abathan, ya halicce ku haka kawai ba manufa. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala shine wanda yake da cikakken mulki kuma yake na gaskiya. Sannan Allah ce la ilaha illa huwa rabbul arshil karim, babu abun bauta da gaskiya sai Allah, shi kadai ya cancanta a bauta wasa. Duk wani wanda ba shi ba bawansa ne, halittarsa ne, mulkinsa ne, kuma bawansa ne. Shi kadai ne wanda ya cancanta a bauta masa ba tare da an haɗa shi da kowa da komai ba. Sauraka ba shi da wanda yake kini ko tamka a cikin sifarsa ko a cikin zatinsa. To kaga wanda duk yake da irin wannan sifa shine yake da sifa ta kamala, shi yake da sifa ta jalala, ta girma da ɗaukaka. Kuma wanda yake da irin wannan sifa har ila yau ya ɗaukaka daga a ce yana da wani abu na gazawa, ko a ce yana yin wani abu babu manufa. Allah ce rabbul arshil karim, ubangijin al'arshi mai girma ko al'arshi mai daraja, al'arshi wanda shine saqful makhluqat da muka yi bayanin sa a baya, shine rufin dukkanin halitta, shine a'lal makhluqat, bayan sa kuma babu wata halitta, shine mafi koli kuma shine mafi girman halitta da Allah subhanahu wataala yi. Idan har Allah subhanahu wataala ya mallaki al'arshi wanda shine akbarul ma'azamul makhluqat, kaga ya mallaki abin da bai kai al'arshi ba min babu aula. Sannan Allah ce wa man yad'u ma Allah ilahan akhar la burhana lah, wanda duk ya bautawa Allah, ya bautawa wani abun bauta tare da Allah wanda baya da wata hujja a kansa, fa inna ma hisabuhu inda rabbih, to hisabinsa kawai yana wajen ubangijinsa. Innahu la yuflihul kafirun, lalle kafirai ba za su rabauta ba. Ubangiji subhanahu wata'ala bayan ya bayyana cewa shine al-malikul haqq wanda la ilaha illa huwa, to sai Allah subhanahu wata'ala ya juyo magana ga waɗanda za su bauta ma wani ba Allah ba. Idan har Allah subhanahu wata'ala shine al-malikul haqq, shine la ilaha illa huwa, to babu kuma wani wanda zai cancanci a bauta masa sai shi. Kuma duk wanda zai bauta ma wani ba Allah ba, to ya shirya gamuwa da mummunan sakamako a gurin Allah subhanahu wataala. Shine ma'anar fa inna ma hisabuhu inda rabbi. Allah ce duk wanda zai bauta wa Allah, zai bauta ma wani tare da Allah, la burhana lahu bihi, ba shi da wata hujja ta ya bauta masa tare da shi. Wannan la burhana lahu bihi ba qaidi ba ne, babu wani wanda zai bauta wa wani Allah kuma ya zama yana da hujja, babu shi. Duk wanda zai bauta wa wani Allah ba da hujja. Wannan la burhana lahu bihi ita ce ake kira as-sifa al-khashifa wa laysat qaidan.
Sifa ce da take nuna maka duk wani wanda zai bauta ma wani ba Allah ba, to bai da hujja. Cewa man yaɗu ma Allah ilahan akhar, wanda duk zai bauta ma wani abun bauta tare da Allah, to wannan mutum ba la burhana lahu, ba shi da fa wata hujja. Saboda ka zaci cewa akwai wanda zai bauta ma wani tare da Allah da hujja, babu shi. Duk wani wanda zai bauta wa wani tare da Allah, to ba ya da hujja, ba ya da wata hujja da take nuna ya cancanci a bauta masa. Hujjoji masu yawa marasa iyaka na nassi, na nassoshi da na hankali, duka sun tabbatar da cewa Allah shi kaɗai ne abin bauta. To duk wanda yayi wannan, la burhana lahu bihi, ba tare da yana da wata hujja ba, fa inna ma hisabuhu inda rabbih, to lalle hisabinsa yana wajen ubangijinsa kawai. Wato ya jira ranar haɗuwarsu da Allah subhanahu wataala, anan zai gane kuransa, anan zai gane cewa ya bauta wa banza. Allah baya karɓar abauta ma wani tare da shi. Allah mawadaci ne, baya karɓar shirka, baya karɓar haɗa ku ka haɗa wani tare da shi, ballantana kuma ka bauta ma wani shi kaɗai, baka ma bauta wa Allah ba. Ko ka bauta masa, in ka haɗa wani tare da shi, Allah baya so. Shi yasa koriya ce ta shiga cikin aiki, Allah baya son ta. Kai wani aiki dan Allah da wani kuma, to Allah baya son aiki. Ana aghna shuraka an shirk, man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirkahu. Duk wanda zai wani aiki, inji Allah, ya hada wani tare da ni a cikin aikin, sai in ban masa aikinsa, ya je can wanda ya aikin tare da ni ya hada ni da shi, ya je ya biya shi, wanda kuma ba zai samu komai a wajensa ba. Shi yasa ya ce innahu la yuflihul kafirun, kafirai ba sa samun rabauta, kafirai ba za su rabauta ba, sai dai su samu shiga wuta, wuta kuma ta har abada. Za su yi so su fito daga wuta, za su so a fitar da su daga wuta, amma babu maganar fita daga wuta, sun shiga har abada, sun cancanci wannan sakamako da ubangijinsu yayi. Qul innal ladhina yaftaruna ala allahi al-kadhiba la yuflihun, mata'un fid dunya thumma ilayna marji'uhum thumma nudhiquhum al'azaba ash-shadida bima kanu yakfurun. Allah subhanahu wata'ala yace lalle waɗanda suke ƙirƙirar ƙarya suna dangantawa Allah, la yuflihuna, ba za su taɓa rabauta ba. Mata'un fid dunya, dan jin daɗi ne kankani a nan duniya. Thumma ilaina marji'uhum, sannan makomarsu zuwa gare mu take. Thumma nuziquhum al'azaba ash-shadida, sannan mu dandana musu azaba mai tsanani, bima kanu yakfuruna, saboda abinda suke yi na kafirci. Anan Ubangiji subhanahu wataala ya tabbatar da abubuwa guda biyu. Na farko, abu na farko, wanda duk zai kira wani yana bautarsa ba Allah ba, to wannan kafiri ne, wannan kafiri ne. Shi yasa a ƙarshen aya ce innahu la yuflihul kafirun. Duk wanda zai kirawo wani da sunan bauta ba Allah ba, to kafiri ne. Sannan abu na biyu, duk wani wanda zai kira wani da sunan bauta ba Allah ba, to ba zai taɓa rabauta ba, ba zai taɓa samun abin da yake buƙata ba, bukatarsa ba za ta taɓa biya ba, ba zai kuɓuta daga azabar Allah ba, ba kuma zai samu aljannarsa ba. Saboda haka kaga duk wanda zai riƙa kiran wani ba Allah ba da sunan bauta, wannan yayi hasara, hasara ta duniya da ta lahira, kuma ba zai taɓa rabauta ba. Kuma wannan shine ƙarshen wauta, ƙarshen wauta, ka riƙe wani ba Allah ba kana kiransa, kana bashi sifofin Allah, kana danganta masa ayyukan Allah. Ƙarshen wauta kenan. Shi yasa Allah ce wa man adallu mimman yaɗu min dunillah man la yastajibu lahu ila yawm al-qiyamah wa hum an du'aihim ghafilun. Babu wanda ya kai bata da tabewa kamar wanda zai riƙa kiran wani ba Allah ba, wanda ba zai iya ansa masa kiransa ba har alkiyama ta tashi. Allah ce wa hum an du'aihim ghafiluna, basu ma san suna yi ba, basu ma san suna yi ba. Dukkan wani abin da zai same ka, ka kira Allah, ka gaya masa, ka nema wajen Allah. Wa idza sa'alta fas'alillah wa idza ista'anta fasta'in billah. Ka nema gurin Allah subhanahu wataala, ka kirawo shi, kaka kira wani wanda ba zai iya ansa maka kiranka ba. Mala'ika ne muqarrab, ko nabiyyun ne mursal, ko waliyun ne salih, ko mala'ika na kusa da Allah subhanahu wataala, ko kuma wani manzo da Allah ya aiko, ko kuma wani wali salihi.
Dukkaninsu ba a kiransu, Allah subhanahu wata'ala kadai ake kira. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tawassuli da rububiyar Allah ne da waɗannan halittu nashi. Allahumma rabb Jibril wa Mika'il wa Israfil. Yana tawassuli da rububiyar sa ne ga waɗannan halittun, amma ba su yake roƙa ba. Baya roƙan Jibril, baya roƙan mala'ika Mika'il ko Israfil. Allah subhanahu wata'ala yake roƙo kawai. Sannan Allah ya ce wa qul rabbi ighfir warham wa anta khairur rahimin. Kace ya ubangiji na, ighfir, ka gafarta mana, warham, ka ji kanmu, kai mana rahama, wa anta khairur rahimin, kai ne fiyayyen masu yin rahama. Bayan Allah subhanahu wataala ya faɗi halin kafirai da irin wautarsu da jahilcinsu da irin azabar da ya tanadar musu a ranar gobe kiyama, sai ya ja hankalin Annabi sallallahu alaihi wasallama akan cewa ya koma zuwa ga Allah, ya koma zuwa ga Allah, ya nemi gafararsa, ya nemi rahamarsa, domin gafarar Allah da rahamarsa su kaɗai ne za su kare mutum daga faɗawa cikin abin ƙi, daga faɗawa cikin abin da ba zai masa daɗi ba. Allah ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wa qul ya Muhammadu, kace ya Rab, ya Ubangiji, Rabbi ighfir, ya Ubangiji, kai gafara, ka sitirta mana laifukanmu, ka yafe mana kurakuranmu, warham, kuma ka ji kanmu a duniyarmu da lahiranmu, wa anta khairur rahimina, kai ne fiyayyen masu jin kai, kai ne kafi dukkan wani mai tausayi tausayi, duk wani mai tausayi a bayan ka yake wajen tausayi. Wannan sigatu tafdil na wa anta arhamur rahimin, domin a cikin mu mu kanmu halittu bayi ana samun masu tausayi, mukan tausaya wa junanmu. Babu shakka rahamar Ubangiji ta sha bamban da rahamar duka duka bayinsa, saboda yadda zatinsa ya sha bamban da zatinmu, hakanan rahamarsa da sauran sifofinsa suka sha bamban da sifofinmu. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya koyar da Sayyidina Abubakar lokacin da yake tambayarsa kamar yadda yake cikin Sahih Bukhari da Muslim. Sayyidina Abubakar yana tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam me zai faɗa na addu'a a cikin sallarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Sayyidina Abubakar, yake cewa: "Qul Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathiran wa la yaghfiru dhunuba illa ant, faghfir li maghfiratan min indik warhamni innaka antal ghafurur rahim." Yace: "Ya Rasulullahi, allimni du'aan aqulu fi ad'u bihi fi salati." Ya manzo Allah, koyar da ni addu'ar da zan riƙa yi a sallah. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce da shi, kace: "Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathiran." Ya Allah, na zalunci kaina zalunci mai yawa. Ka faɗi haka, kanka ce kai fa baka san me kai wa kanka ba. Wanda ce, to wani zalunci ne wa kaina? Ni ban san na zalunci kaina ba. Sai da Abubakar aka ce ya faɗi haka. Idan har sai da Abubakar za a ce ya faɗi haka, kai ka isa ka ce kai baka zalunci kanka ba? Ai ko wata falala ka ji baka yi aiki da ita ba, ka cuci kanka. Ko ba wajibi ba ne a ce ga wata falala, in ka tashi kai sallah kaza, kai kaza kaza, falala ce, in baka yi ba ba laifi. Sai ka hana wa kanka wannan falala, baka zalunci kanka ba? Saboda kana hana kanka mustahabbi ma zulmun ne, zulmun nafsi ne. Baka cuci kowa ba, amma kanka ka cuta. Za ce to kuma zulman ma kathiran, ba kaɗan ba. Ce wala yaghfiru dhunuba illa anta, babu kuma mai gafarta zunubai sai kai. Don haka faghfir li maghfiratan min indik, kai min gafara daga wajenka, warhamni, ka ji kaina, innaka antal ghafurur rahim, lalle kai ne al-ghafuru, mai gafara kuma mai jin kai. Idan muka duba za mu ga ƙarshen wannan surar ya zo daidai, an mayar da ajuzinta zuwa ga sadr ɗinta. Ajuzu sura shine ƙarshenta, an mayar da ita zuwa ga farko. A can farko Allah ce ya fara da qad aflaha almu'minun, mu'minai sun rabauta. Nan kuma aka ce innahu la yuflihul kafirun, dan a nuna maka masu samun babban rabo su ne mu'minai, sannan su kuma kafirai ba za su taɓa rabauta ba. Wannan shine raddul ajuzi ala sadr, amma yadda ƙarshe an haɗa shi da farko. Can farko an buɗe da cewa mu'minai sun rabauta, ƙarshe kuma an kawo innahu la yuflihul kafirun, kafirai kuma ba za su taɓa rabauta ba. Wannan shine ƙarshen tafsir suratul mu'minun. Da insha Allah gobe za mu fara da tafsir suratul nur. Allah subhanahu wataala ya sanya mana haske cikin dukkan lamuranmu.
Kuma da wannan ne muka zo ƙarshen tafsirinmu na yau. Ba sai ka ɗaga hannu ba, lokaci yayi. Abinda muka faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure, Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa.